Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Haiti da ci 3-0. Idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka yi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil gaskiya sosai matuƙa, musamman ɗan wasa wato Cunha wanda ya ci bal ɗinsa har guda biyu, sannan ɗan wasa Vinicius Junior wanda kowane ɗan wasa ƙoƙari a wannan wasan, shi ma ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Idan ka duba wannan wasan, gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil ta farfaɗo daga irin su dogo suma da suka yi gaskiya. Sannan idan ka duba wasan, shi kansa ɗan wasa Vinicius Junior ya yi matuƙar haska a wannan wasan. Sannan game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, dama tana neman ɗan wasa wato Vinicius Junior. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ce za ta sa ido akan ɗan wasa wato Vinicius Junior a wannan World Cup ɗin da ake bugawa. In dai suna la'akari da irin ƙoƙarin ɗan wasa Vinicius Junior yake yi, to gaskiya ba matuƙa ɗan wasa Vinicius Junior zai iya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta amince, sannan shi kansa ɗan wasan ya amince. Sabila da idan ka ƙoƙarin da ya ajiye, gaskiya za ka yi ba sosai gaskiya. Sannan muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil murna da irin wannan nasarar da suka samu matuƙa da ci 1-0. Idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka yi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paraguay, gaskiya sun yi ƙoƙari matuƙa. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkey gaskiya ba su yi ƙoƙari ba. A yanzu haka ma sun fice daga wannan gasar ma gaba ɗaya, inda ɗan wasa Arda Güler yake cewa yana ba magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkey haƙuri game da abin da ya faru na rashin nasarar da suka samu. Idan ba ku manta ba, a wasan farko ma ba su yi nasara ba, ga wannan ma ba su yi nasara ba. Dama idan mutum bai nasara wasa biyu ba, to shi an riga da an fidda yi. Sannan ba ku manta ba, idan a ce inda a ce sun ci wasan farko, sun zo sun yi draw da wayannan, to ba shakka za su iya tsallakewa. To amma wannan abun bai faru gaba ɗaya, ba su yi nasara ba gaba ɗaya wasannin su. Da haka muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Paraguay murna da irin wannan nasarar da suka samu sosai. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika wato Mauricio Pochettino ya zama mai horarwa na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika wanda ya ci wasanni guda biyu a jere. Idan ka duba dai, gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika ta yi ƙoƙari a irin wannan wasannin da suke bugawa. In dai za su yi irin wannan wasannin, za su iya zuwa quarter final. Sannan shi kansa mai horarwa, wannan ba ƙaramin tarihi ba ne ba. Sannan ita kanta ƙungiyar ta kafa wannan sabon tarihi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika ba ta taɓa yin wasanni guda biyu a jere ba wanda ta yi nasara a kansu. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil su ma sun tsallake daga wannan group ɗin. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Colombia su ma sun fito. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika ita kanta ta riga da ta fito. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne ba. Sannan muna taya shi kansa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika wato Mauricio Pochettino murna wannan nasarar da ya samu da kuma irin wannan sabon tarihi da ya buga. Sannan shi ka su kansu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika, muna taya su wannan murnar da suka samu gaskiya matuƙa, muna godiya.